Ne wanda malam ya sha zuwa wannan masallaci mai albarka domin gabatar da nasiha ga iyaye mata. Maudu'i da malam zai magana a kai shine matsayin mata a musulunci da ƙalubalen da ke fuskantar su. Matsayin mata a musulunci da ƙalubalen da ke fuskantar su shine maudu'i da malam zai magana a kamar yadda jiya muka ce, akwai wani bawan Allah ya ba da kuɗi na yin fenti na masallaci. To wannan jajirtattun works committee na masallaci gashi har sun fara aiki da abin da ya ba da a yi, cewa la'alla shi sa za mu ga an canza ƙofar shigowa, maimakon wannan ƙofar gaba an koma ta ɗayan gefe ta kusa da makaranta. To Allah ya saka mai da alkhairi, ya ba da wajen naira 700,000, miliyan 1 ba kwata, cewa a yi fentin wajen masallaci, bayan kuma wajen 400,000 da ya ba da aka yi fentin cikin masallaci. Saboda haka muna fatan Allah ya karɓi, Allah ya bashi ladan, Allah ya karɓi aikin. Wanda kuma suke shirin taimakawa su ma Allah ya karfafe su su yi. Kamar yadda muke faɗi cewa akwai buƙatar kafet yanzu a masallaci, a gefe da gefe akwai buƙatar kafet, sannan sama gaba ɗaya shi yana buƙatar kafet. To ga account number ta masallaci, ga wanda yake so zai iya sakawa, sannan ga wanda zai ce yana son a bashi estimate ɗin duka ɗin, shi ma yana da dama, tana da dama, za ta iya magana a ba ta estimate ɗin me masallacin yake buƙata na kafet, domin ita ma ta samu ladan duk wanda ya sujjada a kan wannan gurbi na kafet da ta sa. Allah ya sa mu dace. To ba tare da bata lokaci ba, malam zai fara mana magana akan matsayin mata a musulunci, cewa me matsayin, wani matsayi musulunci ya tanadar muku, menene kuma ƙalubalen, menene matsalar da take fuskanto ku game da wannan matsayi akan kula. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a madadin shugaban majalisi ne muku sallama ta addinin musulunci, tahiyya tayyiba mubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalle hakika wato wannan maudu'i ne wanda yake babba, mai faɗi, mai muhimmanci, wanda an kai maganar mace a musulunci kana maganar wata aba mai kima, mai daraja, wacce musulunci ya ba ta kulawa ƙwarai da gaske. Shi ya sa dukkan wani hakkoki da ka sani an ɗora wa namiji, to mace ita ma tana da wannan daidai da daidai. Saɓanin in ka kalli tarihi na addinai da ƙabilu daban-daban waɗanda suka zo kafin zuwan musulunci ko bayan zuwan musulunci, la yahtamuna bil mar'a, ba sa damuwa da mace, ba sa ba ta kulawa. Hatta tsare-tsare waɗanda ka iya cewa tsare-tsare ne na gurguzu, tsare-tsare ne na ilhadi. In ga suna maganar mace, to suna magana ne kawai akan wata abace da ake amfani da ita domin a cimma buri, domin a tallata kadara, amma babu zancen a martaba ta, a kimanta ta. Shi sa za ka ci karo da irin waɗannan tsare-tsare in ana maganar tabarruji, suna fitar da tsiraicin mace su jawo hankali da ita kawai a matsayin tamkar wani abin talla, wanda aka suka ɗauki mace. In ka kalli a da a jahiliya, addinai da dama suna tuzarta da Allah. Misali addinin Yahudanci, in mace ta samu kanta a jinin al'ada, suna aibata ta, suna hantarata, suna ƙaurace mata, ba sa cin abincinta, ba sa shan kofin da ta yi amfani da shi ko dukkan wasu abubuwa nata. Haka nasara suka kasance suna yi. In ka je Larabawa jahiliya, duk mun sani mace idan aka haife ta ma da ranta binne ta ake yi. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Shi sa a kima ta musulunci, in muka kalla ko a tarihi ko a ayoyin Alkur'ani, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya girmama mace, ya kimanta ta. Domin alal misali, duk falala ta harami da kima ta harami, wanda ya fara zama a harami ya zauna lokaci mai tsawo, mace ce ta fara zama. Mun san sallah kawai a harami falalata daban take. A tarihin addinin musulunci sun nuna mana Hajara Ummu Isma'il ita ce wacce ta fara zama a harami. Haka nan a tarihin addinin musulunci, farkon wanda ya fara ba da gaskiya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mace ce, na Khadija Ummul mu'minina, mace tamkar da maza, wacce take mace mai yakana, mace mai addini, mace jaruma. Ta kai har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda kimanta ta da yake da daraja ta da yake yi, ya faɗi kalmomi da yawa waɗanda suke nuna girmanta. Wannan ta sa Ummul mu'mini na Aisha radiyallahu ta'ala anha sai kishi sai ya motsa, bisa al'ada na ya mace, yadda baka rasa dukkan mace da kishi. Wannan wani abu ne na ɗabi'a kawai, sai dai a ce wannan ya zama zazzafan kishi ko kuma ya zama mahaukacin kishi, amma dan ɗan kishi sama-sama dama mata baka rasa su da shi. Shi ne da Aisha radiyallahu ta'ala anha da ta ji manzo sallallahu alaihi yana yawan yabanta saboda ya ji daɗin zama da ita, take cewa, a ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kake magana wata ne wacce zamanin ta ya riga ya shuɗe, kana magana wata tsohuwa wacce an riga an gama yayinta, ba gani ba budurwa yarinya yar bana bakwai, son kowa kin wanda ya rasa, ya kake magana ta? Ai Allah ya canja ma da mafi alherinta. A nan manzara sallallahu sallama sai kimar na Khadija sai ta bayyana, yanda ya nuna cewa a'a, ya ce yake yar Abubakar, Allah bai canja min da mafi alkhairin Khadija ba. Ita ta so ni a lokacin da mutane suka ƙi ni, ita ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce mun, ita ta taimake ni da dukiyarta, ita ta yi min kaza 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 kaza. Wanda ita kanta na Aisha ta ga canji a wajen manzon sallallahu alaihi a wannan yanayi. Wanda na Khadija ba da komai ta samu wannan falala ba, da tsabar biyayya ne da kyautatawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sa ta samu wannan daraja. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ta rasu, ƙawayenta yana bin su, yana kyautata musu, sai ce a yanka akuya a raba naman ga ƙawayen na Khadija. Har ma yakan ji muryar wata mace da ya santa ta dalilin da na Khadija, sai ce muryar Hala ce wannan, Hala ce kana ta atiyana zamanin Khadija, ta kasance tana zuwa mana zamanin na Khadija. Na Khadija tana da farla kuma kyakkyawan misali ce, musamman a wajen ku mata. Yana ɗaya daga cikin abin da kike samun albarka a rayuwa ta aure, kamar yadda za mu zo mu ji nan gaba kaɗan, shine bin miji, kyautata wa miji, da kuma ƙoƙarin bin Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka daga ciki akwai farkon jinin da aka zama addinin musulunci. Mun ji farkon wanda ya fara ba da imani mace, farkon wanda ya fara shahada, wanda aka kashe shi ba namiji ba ne, mace ce, ita ce Sumayya babar Ammar bin Yasir. Wanda wannan yana mana kimar mace. In ka kalli ko da wani ɗan ƙiyasi a cikin surun Alƙur'ani, ta ukun surori mafiya tsayi a cikin surori guda bakwai, ita ce sura ta mata, sura zugudun aka ce mai Suratun Nisa. Ban yi tsammani akwai Suratun Rijal ba, suran mata tsantsa aka ce saboda kulawa da mata. Yadda wannan sura ce filla-filla ta faɗi sifofin mata na gari: fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah.
Ya ce su ne waɗannan nagartattu masu kiyayewa da dokokin Allah, masu kiyayewa ga alfarman miji, masu ibada, waɗanda suke kiyaye dokokin Allah. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kimanta mace da yayi so uku yana maimaitawa a hajjin bankwana, ya ce istausu bin nisa'i khaira, ne muku wasici da mata da alkhairi, ne muku wasici da mata da alkhairi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fayyace, ya bayyana wannan kima ta mata. Usikum bin nisa'i khaira, ya ce ne muku wasici da mata da alkhairi. Wanda wannan ya nuna mana yadda addinin musulunci ya kula da mata, yadda mata suna da daraja, suna da kima, saɓanin idan ka je wa'yancan tsare-tsare waɗanda suke ba na addinin musulunci ba. Wanda zan fara yadda addinin musulunci ya karkasa ƙimar mace da girmanta da matsayinta. A lokacin da mace take uwa, domin duk mace tana zama uwa, akwai lokacin da za ta tsinci kanta a ya, akwai lokacin da za ta tsinci kanta mata ce ita, akwai lokacin da za ta fuskanci kanta cewa uwa ce. Yadda musulunci ya ba da kulawa da uwa, bai ba da kulawa da mace haka ba. Yadda musulunci ya kula da mace a matsayin uwa, ta yadda za mu ga cewa Alƙur'ani mai girma duk da ya ba da a kula da iyaye guda biyu, kamar yadda Allah yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa wassayna al insana biwalidayhi husnan wa wassayna al insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa wassayna al insana biwalidayhi ihsana. Wannan wurare duk Allah ya yi wa ɗa wasici ya kula da mahaifansa. Amma lokacin da wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallahi, man ahaqqun nas bi husni sahabati? Ya ce, wane ne ya fi cancanta duk duniya a cikin mutane in kyautata masa wajen abokantakarsa? Wani mutum ne ya kamata in fi kyautatawa a zamantakewar da zami? Ko kun san amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar? Cewa yayi, ummuka, mahaifiyarka ita ce duk duniya tafi kowa buƙatar ka kyautata mata. Daga nan sai wannan mutum ya ce, sun maman ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, to bayan babata kuma sewa? Nan ma sai ƙara cewa ummuka, babarka. Again dai ya ce, to bayan ita nan sun maman sewa? Manzara sallallahu alaihi ya ƙara cewa ummuka, babarka. Sai da ya faɗa su uku. Daga sannan dai mutumin bai gaza ba wajen tambaya, ya ce sewa? Sai ke cewa summa abuka, sannan mahaifinka. Shi yasa wannan take nuna mana wato mace tana da kima da daraja a lokacin ma da take da uwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kimanta mace, ya ba ta kulawa. Haka addinin musulunci da dokokinsa wanda ake ciro su daga Alkur'ani, daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa waccan wasiyar sai ta yi tasiri, wato ba wai iya uwar ba, dukkan mace. Sai manzon Allah a hadisansa sai nuna mana haka ne. Wani wurin ya ce inna man nisa a shaqa'iqur rijal, ya ce maza mata ƴan uwan maza ne, yanda maza suke da nauye-nauye da dukkan kulawa a addinin musulunci, to su ma mata haka ne. Wani wajen a waccan wasiyar da na kawo ta hajjin bankwana, a inda yake tunasar da mutane sai ce fattakullaha fin nisa'i. Wato wani abu ne da za mu kalla, huɗu ba ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, daga ita bai ƙara huɗu ba, yayi bankwana a hajjin bankwana, daga ita bai ƙara wata huɗu ba a hajji ba.
Ya faɗo su raka'is, wasu ginshiƙan abubuwa daga ciki, saboda muhimmancin mata da ƙimar mata a addinin musulunci. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai manta da su ba. Sai yake cewa fattaqullaha fin nisa'i, ya ku maza, ku ji tsoron Allah dangane da mata. Akastumuhunna bi amanatillahi, kun karɓe su da amanar Allah. Baiwar Allah tana gidan ubanta, tana gidan mahaifanta, ka lallaba ka ji dukkan wani salo da ka sani yadda za ka ja hankalinta, duk sai da kai. Dukkan wasu hikimomi da dabaru da an baka ma wani abu sai ka zo saboda wannan neman auren, ka je ka yi, ka yi kaza, ka yi kaza domin ka shawo kanta. Aka baka ita da amanar Allah a matsayin aure mata, duk wanda ya ganka da ita ba zai zarge ka ba. Sabanin wata mace, an ganka zai ce lafiya, anya wannan kaza kaza, amma ana ganin ka an san cewa me wasta halaltum furujahunna bi kalimatillah, kun halatta farjinansu da kalmar Allah. An daura aure, an yi siga. To manzara sallallahu alaihi wasallam ce ku kula da wayannan. Shi sa manzara sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin banza ne dukkan mutumin da yake da riƙe iyali, yana da matansa ko matarsa, ya kasa kyautata musu, ya kasa musu kyakkyawar mu'amala. Manzala ke cewa ba wanda zai kimanta su sai mai girma, ba kuma wanda zai wulaƙanta su sai wulakantacce. Shi sa wannan sai ta bayyana cewa wato in kana neman addini wanda ya kimanta mace, to addinin musulunci ne. Wanda baya ga nan, musulunci ya kimanta mace. Idan muka koma ƙasa kuma, yanzu mun ɗauko sama, tana uwa, an ba ta haƙƙi mai girma. In ta tuwo, in tana ƙarama, 'yar yarinya ɗifla saghira, nan ma musulunci bai manta da ita ba. Saboda me? In ka zo lokacin da musulunci ya bayyana, ka taho wannan zamanin, za ka tara cewa mata ana zalunta su. Shine Qur'ani ya ce wa izal mawqudatu su'ilat, ambaci lokacin da za a tambayi yarinyar da ake binne ta da ranta, bi ayi zambin qutilat, da wani zunubi ne aka kashe ta, me ta yi aka kashe ta, me ta ci, me ta yi, ba komai, kawai kawai macance wai ba su so. Wai suna ganin idan aka ce wannan ya mace ce, to an ɗora musu nauyi, suna tsoron talauci. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Ane masa bushara cewa ai mace aka haifa, to sai kaga kawai maimakon ya farin ciki ya daure fuska, yana mai bacin rai. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Shin wannan yar macen wai zai riƙe ta ne a bisa wulakanci, yana ganin ya wulaƙanta, kaskanci ne a gare shi, ko kuma zai turbuɗe ta a cikin turbaya? Haka fa mace ta kasance. Musulunci ya hana, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe ƴaƴanku domin tsoron talauci. Aka kwato wa mace kimata, aka kwato mata martabarta, aka ba ta kulawa ƙwarai da gaske. Shi yasa ma lokacin da ta tasa ta zama budurwa, nan ma musulunci bai sake da ita ba, ya ba da kulawa gare ta. A nan ya dinga kwaɗaitar da mutane, ko da kana da 'ya'ya mata, manzara sallallahu alaihi yake cewa wato tunani da ɓacin rai da mutum yake fuskanta wajen tarbiyyar 'ya'yansa mata balagagu, da tashin hankali da yake da killace su da yake saboda mafarauta, saboda miyagu, alhammu wannan abin da yake to zai zama masa kafara. Maza za ke cewa in an je aljannan tsakanin da shi haka da haka muke da shi, haka da yan yatsunsa. Duk mutumin da ya ƙoƙari ya tarbiyyantar da 'ya'yansa, ya ba su tarbiyya, ba ce maza ba, sai aka ce mata. In aka baka 'ya'ya mata tun suna yaran, kasa su a makaranta, a islamiyya, a ina ne, a ina ne, suka zama cikakkun mutane har suka tafi ɗakin mazajensu, To manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kai tsakaninka da shi kuna aljanna, a aljannan ma kuna kusa da kusa. Har ma wani hadisi ya ce kai duk mutumin da aka haifa masa ‘ya'ya mata guda biyu suka rasu, to lan tamassahu nar illa tahillatul qasam, wuta ba za ta tashe shi ba sai dai wannan rantsuwar da Allah madaukakin sarki yayi a matsayin cewa mai wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiyan. Haka nan musulunci ya kula da mace a lokacin da take ainihin bazawara, musamman lokacin da mijinta ya rasu. Musulunci bai yi buris da ita ba saboda mace tana cikin wani mawacin hali a wannan lokaci, musamman a ce mijinta ne ya rasu da auren unexpected, ba ta tunani Allah ya zo ya ɗauki rayuwarsa. Ƙila mijin babu wani abu da ya tara, ga yau rayuwa ta shiga yadda ta zama. Manzala sallallahu alaihi wasallama sai ya kwadaitar, ya ce as-sa'i alal armala, duk mutumin da yake tafiya wurin kyautata wa uwar marayu wacce mijinta ya mutu ya batta, wal miskin, da kuma miskinai ko marashi. Hadisin shi ma ya bayyana haka, ya ce kal mujahid fi sabilillah, ladan sakamakon mutumin da ya ɗauki kansakali ya tafi yaƙi fi sabilillah. Mun san tsororuwar tozon addinin musulunci shine jihadi fi sabilillah, awil qa'imil layl as-sa'imin nahar. Mazala yake cewa mai kula da uwar marayu, macen da mijinta ya mutu ya batta, ga marayu tana cikin wahala, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ladansa tamkar mutumin da yake kiyamul layl ne, yake azumi da rana. Kaga wannan manyan ibadu ne. Shi sa nan musulunci ya kimanta mace lokacin da ta kasance a wannan yanayi. Wani addini ne zaka samu yi wannan lokacin da ta zama mace ta aure, kamar yadda muka ji a baya a nasoshin baya a wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ji ya kimanta ta, ya kwadaitar da mazaje wurin ainihin kyautata musu. Shine Allah ke cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da su zamantakewa cikin kyautatawa. Shi sa wannan yana nuna mana lallai haƙiƙa addinin musulunci addini ne wanda ya ba wa mace martaba, ya ba ta ƙima. Yadda daga cikin ƙimantawar da musulunci ya yi wa mace, sai ya cire mata ita a musulunci a shari'ance babu nafaka a kanta. In an ce nafaka shine ciyarwa, ɗaukan nauyin magani, ɗaukan nauyin ilmantarwa, ɗaukan nauyin ciyarwa, ɗaukan nauyin ba da zama. Saboda tausayi kawai da musulunci yake wa mace, duk kuɗinta mala ba a ɗora mata ta ciyar da 'ya'yanta ba, ba a kanta yake ba, ko ta ciyar da iyayenta ko mijinta, ko a kan kanta ɗin ta ciyar da kanta, wanda wannan dai yana kan mijinta, miji ne mai wannan. In ka kawo mace ta yi haka sai min babil ihsan, sai ta fuskar kyautatawa. Shi sa yau aka samu ragwayen mazaje waɗanda kawai suka kwanta, wai suna ganin matarsa tana da kuɗi ko matarsa ma'aikaciya ce ko ta fi su albashi, kawai sai suka janye. To wannan fa zalunci ne. Duk namijin da ya kwanta ya ƙi tashi ya nema saboda wai matarsa tana da hali, to wannan ya sarayar da hakkin da musulunci ya dora masa. Kaji yadda musulunci ya kimanta mace. Shi sa ana faɗar wata ibara, aka ce matanmu mu na Hausawa, matanmu na Arewa, wato mu mazansu ba mu more ba. Wasu masu hikima ne kawai suka yi wannan analysis ɗin, kuma maganar da gaskiya ce. Suka ce mu maza na Arewa, mu matanmu sun fi morewa da mu, sun caɓa da mu, amma ba mu taɓa da su. Amma in ka tafi kudu, Mazansu su suka more da mata, amma ko matansu ba su more da maza ba. Me hikimar mu a nan? Yawanci da wahala kaga in ba wai sangartattun ba, mu muke faɗi tashi kashi 90 cikin 100. Komai kankantar mutum abin da yake samu, komai kankantar sana'arsa, shi yake tashi yake nema, shi yake tafiya ya je ya nemo ya kawo. Amma in ta tashi kuntuka masa wani abu mana sai kansa ya ɗauka. In ta tashi faɗar wani abu, in ta tashi wani abu ta ɓallo masa wani abu, daidai da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yukshirna al'ashir, mata suna da yawan yi wa mazaje mutunci. To sai ka yi mamaki yadda ake tarerayen su, ake musu kaza, duk komai kai mata mana. To shine yawanci abin da yake faruwa mu a nan ƙasar Hausa, yawanci haka ne. Amma ka tafi kudu, mace ko daga Neja ma ka shiga nan wajen Gwari, Gwari da makokonta a baya, ka tafi can ka nausa ko kai wajen Taraba, banzana ka shiga ƙasar Inyamurai, za ka samu cewa mace ita take tashi take ta nema, take shan wahala. Mace ce take noma, shi ko mijin mutsiyaci yana gindin bishiya yana kwance yana shan burkutu, ba abin da sai da za ta kawo za ta komai. To wannan shi ne abin da ibara da ake faɗa. To amma mu a nan dama musulunci addinin mu sheta da haka, saboda kimanta mace ya ce mai dukkan wata nafaka ita 'yar gata ce, ita 'yar hutu ce, ita 'yar lela ce, ba ita za ta yi wannan ba. Akwai addini da ya wannan? Ka duba a wani abu da musulunci ya ji kan mace ya kimanta ta. Mu yanzu maza baka isa ba ka ƙi zuwa masallaci, in ka yaka ka zama munafiki. Ba zai yi juma'a ta zo ba ka ƙi zuwa sallar juma'a, dole. Amma ita musulunci sai sare mata kawai saboda ta kula da mijinta, saboda kawai ita 'yar hutu ce. Ba inda aka ce sallar jam'i ta waje ba a kanta, babu. Ba inda aka ce sallar juma'a ta waje ba a kanta, saboda kimantawa ita killatacciya ce, kawai ta je ta kyautata wa mijinta, ta je ta sauke nauyin da yake kanta na aikace-aikacen gida da sauransu da kula da tarbiyyar yara. Sannan musulunci ne saboda kimantawa da daraja ya tausaya wa mace. In an zo aurata ita ake ba wa kuɗi, saɓanin wasu addinan da a Indiya ne in ka je kai namijin kai ake ba sadaki mai kauri, kai fa za ka aura amma kuma kai za a ba wa sadaki mai kauri. Amma musulunci alal akas sai ya ce a'a, matan nan su za a ba wa sadaki, wa atun nisa'a saduqatihinna nihila, su ya ce a ba su sadaki. In dai za a ɗaura aure sai ba ta wani akwai kimanta da ta kai wannan. Sannan musulunci ba saboda tausayinsa da kimanta mace, yanzu ana ɗaura aure, abin Allah ya kiyaye, mijin kawai sai ya mutu ko ya tafi hatsari sai ya mutu. To don haka abin da yake faruwa a daidai wannan, saboda kulawa da tausayin mace da yi, musulunci sai ya ce mace ta ci gado, ko da ya tara biliyoyi ita ma tana da tumuni. Bi mujarradil aqd, ya je Kaduna alal misali, an tafi ɗaurin aurenta da shi, an ɗaura an shafa an dawo hanya sai ya hatsari. Kaga bata je gidansa ba, bata tare ba, bata yi kaza ba, bata yi kaza ba, amma saboda kimantawa addinin aka ce sai ta ci gado. In yana da kuɗi masu yawa ita ma tana da gado. Akwai kimanta da kai wannan? Musulunci ne fi kimanta mutum, kamar yadda muka ji ɗazu da aka yi magana wa zan fara kyautata wa duk duniya, ya ce ummuka ummuka ummuka, ta yadda ya bayyana hakkinta ayoyi da yawa. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahani, ya ce fa a cikin tsanani mace ta ɗauki cikin ɗa namiji ko cikin ɗaya mace, ‘yarta ko ɗanta, haka ta ɗauke su wahanan ala wahanan, can kuma kurhan wa wada'atu kurhan. Wato ɗin nan ana tunani, ana jawo hankalinmu mu tuna abin da mahaifanmu mata suka sha wajen wahala. Akwai kimantawa da darajawa da ta kai wannan?
Sannan musulunci shine ya ƙara girmama mace, ya sauke mata cewa ita ba ta ɗaya daga cikin ma wanda za ta ba da shaida abin da ya shafi jini, harkar ko kisan kai ko wasu dukkan wasu abubuwa na jinayat, kamar a cire kunnen wani ko a yanke masa hannu ko a kwakule idansa, ba ta ɗaya daga cikin shaidu a wannan ba. Kun san me dalilin? Saboda mace tana da adifa, tana da tausayi, tana shi sa mata ba sa iya zuwa makabarta, ba sa iya ganin kabari, wanda ma yanzu an sami social media ta yada ana sa hoton kabari da waye da sauransu. Mata ba sa iya ganin abun firgici, ba sa iya. To duk babin fikihu na addinin musulunci ba inda aka ce mace ta zo ta yi shaida a abin da ya shafi kisan kai. In an yi kisan kai, waɗanda za su ba da shaida babu mace. Hakan an zub da jini ko an cire wani bangarori, saboda an san mace tana da rauni. Inda aka ce ta yi, ana maganar mu'amala ne kawai, an gane? Wajen mu'amala a nan ne aka ce fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun na wa mar'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ko ka san me hikima nan? Manzala sallallahu alaihi ya ce mata naqisatu dinin wa aqli, suna da raunin hankali, suna da raunin addini. Aka ce menene raunin hankali? Yake cewa da yawa daga cikin maza hankalinsu ya cika, amma mata kaɗa ne. Sai ya faɗo su mata suna na Khadija, Asiya, Maryam da sauran manyan mata na addinin musulunci. Ya ce to lokacin za ka samu suna tunaninsu bai kai na namiji ba. Sannan rauninsu addini shine lokacin akwai lokacin da kuma ma ba sa ma ibada a lokacin da suke cikin al'ada. To wannan sai ta kawo cewa to saboda wannan lapses din ko deficiency da suke da shi wurin ainihin ɗabi'arsu na rauni na wajen hankali, tunani, to da aka zo ba da shaida sai aka ce a sami maza guda biyu, in babu to namiji ɗaya da mace biyu. Me hikimar? An tadilla ihdahuma wa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Wannan yasa malaman science da suka yi research, akwai ta area da ake ce ita hypothalamus a wajen prefrontal cortex, shine wajen kwakwalwar nan ta gaban goshi. Akwai wani site na mata wanda suna da rauni wajen tuna wani abu, ba kamar ɗa namiji ba. Yawanci idan aka yi abu shekara 30, shekara 40, namiji ya fi mace saurin tuno irin waɗannan abubuwan. Shi sa wajen shaida aka ce a sa namiji, in mata ne guda biyu, saboda su ba su da wannan a kimiyyance. To an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Idan ɗaya ta manta, sai ɗaya sai ta tunasar da ɗaya, ɗaya ta zama standby. Wanda wannan shine saboda mashaƙir na mace, ita tana da adifa, tana da karayar zuciya. Shine dalilin muka ji an ce ba a sa ta a waccan shaidar ba. Shine ma manzala sallallahu alaihi yake cewa in ne muku wasici da mata da alkhairi. Wani hadisi yake cewa fa innahunna awanun indakum, su mata tamkar bayi ne, kamammun yaƙi, fursunonin yaƙi a wurin. Shi sa wallahi duk namijin da ya zama mai tirsasa iyali, mara adalci, wallahi kamar yadda aka ce idan mace bata bi mijinta ba za ta tafi ta, wallahi shi ma ɗan wuta ne. Duk nan domin yau malam ka shiga gidaje malam akwai yara suna nan mata abun ban tausayi, saboda iyayensu ba su da ƙarfi. Tana ganin cewa inda za ta samu rufin asiri ta ɗan zauna a wannan gidan mijin, amma da yake mugu ne, azzalimi ne, yi ta cutar da ita, shi bai sake ta ba ya ainihin yes, amma ya cutar da ita, ya hana ta ci, ya hana ta sha, ya cizguna mata, ya wulaƙanta ta. To addinin musulunci bai da wannan ba. To mace za ka sami ta tana da adifa. Shi yasa a musulunci aka ce ba a yadda kuma mace ta aurar da kanta ba, saboda ita mace dole za a iya zuwa a yi mata wayo, za a yi mata burin-burin, yadda kai namiji in an zo ma da shegantaka da wuri kake ganewa, ita kuma mace yanzu sai a zo mata da burin-burin, a zo mata ana kuka, a zo mata da wasu ƙarerai, yan sai a karya mata zuciya.
Ana fahimta? To shine sai musulunci yake cewa duk irin waɗannan abubuwan kada su yi. Sai musulunci ya sauke mata irin shaida a waɗannan wuraren. Sannan musulunci, saboda tausasa wa mace, ya ɗauke mata farilla ta zuwa jihadi fi sabilillah. Jihadi bai waje ba akan mace ba. In ka ga kawai mace ta fita jihadi, to min babil almusa'ada, kamar irin su Nusaiba, wannan sahabiya da ta ba da gudunmuwa a yaƙin Uhudu lokacin da wuri ya yi wuri, har aka shelanta cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hankula suka ɗimauce, aka rikice, saboda maharba sun bar wurin point da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ajiye su. Wannan ta sa manyan sahabbai irin su Abubakar, Umar, Usman, irin su Talha, su Ali suka zo suka ba wa manzala sallallahu alaihi wasallam kariya da ita Nusaiba. Jaruma ce, ta yi ba da gudunmuwa ranar Uhud lokacin da aka samu cewa an shiranta wai an kashe manzala sallallahu alaihi wasallam. To wannan babi ne na musa'ada. Amma waɗanda aka faralanta musu jihadi su ne maza, saboda jin kan mace da tarerayarta, sai aka ce ita riƙe takobi ba nata ba ne, a tafi jihadi fi sabilillahi ba nata ba ne. Sannan duk da haka, saboda kimanta wadda musulunci yawa musu, sai ya sauke mata farillar aikin hajji, ko da ita multimiloniya ce, mutukar babu muharrami. In dai ba da muharramin da zai tafi da ita aikin hajji, farillancinsa ya sauka a kanta, saboda ba a so ta tafi ita kadai. Amma malam yau saboda mutane babu tunaninsu da shari'a, babu zancen tsoron Allah, harkar kuɗinsu, sai ga mace kawai ita kadai ta tafi Dubai. Hajji ba cewa kai kada ta tafi sai da muharrami, ita kadai, ko ta tafi China, ko ta tafi dukkan wani wuri na business, ko gwaro-gwaro ma daga nan Kano sai ta tafi Lagos ita kadai, ko ta tafi Kwatano. Wannan duk haramun ne, tana cikin saba wa Allah madaukakin sarki. Don haka musulunci kawai ya faranta mata aikin hajji ne lokacin take da muharrami wanda zai guidance ɗinta, wanda zai kula da ita, saboda ita tana son a kula da ita, a ba ta irshadi, a yi mata gadi, a yi mata hidima, a kula da ita. Duk shi ne hikimar ko ba na saboda dole sai da namiji a kusa da ita, tana buƙatar haka a kullum. Bayan da zai ce mace kawai ta wadata ita kadai, dole ne shi za ka ce ko ɗanta ko mijinta ko shaƙiƙinta, dole in za ta je aikin hajji ko umara dole sai da wannan. Sannan musulunci saboda cin jin kan mace sai ya tausasa mata a wajen cikar wasu ibadu, kamar lokacin tana haiza to ba za ta rama sallah ba, ta wuce ta kawai. Saboda wannan yanayi sai aka yi mata rangwame, saboda sallah tana da yawa, aka ce za ta rama saɓanin azumi to akwai matsala. Sannan musulunci ne fa kimanta mace, ya ce kai ko da miji yana da igiyar saki to kada ya sake ta a kowane irin yanayi. Akwai yanayin da bai kamata ya sake ta ba, shine kamar lokacin da take jinin al'ada, saboda mace tana shiga wani irin yanayi ta ji duk duniyar ma ta tsanin dukkan wani abu, duk haka dai tana wani kyankyami da wani yanayin abu. Kuma kada iddarta ta tsayi, in aka sake ta tana cikin haiza to iddarta za ta ƙara tsayi. Musulunci ce kada a cutar da ita, kada a yi mata saki a cikin wannan yanayi. Sannan musulunci ya ce duk da haka idan ta a magadanta za ta yi gado, in mijinta ya mutu tana da gado, in ‘yan uwanta maza suka mutu tana da gado, ko mata, haka nan ‘ya'yanta, haka nan mahaifanta. Duk da cewa ba ta da nafaka, babu ciyarwa a kanta. Duk da za ka je wasu makiya musulunci suna ai me yasa aka ce lizzakar has misul hazul unsayin, idan mutum ya mutu ya bar mace da ɗa namiji, ya bar 1,500,000, namiji yana da miliyan 1, mace tana da 500,000.
Sai makiya musulunci da gangan, duk da wannan girmamawa da musulunci wa musulunci, suke cewa, "Ah, to ya aka yi haka? Ya za a ce namiji yana da ninkin mace?" To in ka duba kawai physically, za ka ga cewa musulunci ba ƙaramin gata ya mun ji ita mace babu komai ma ga in za a aure ta sadaki kawo mata za a yi, in za a yi kaza, ba ita za ta dinga ciyarwa ba. Ba ita a kowane, shin mata ce, shin uwa ce, shin ‘yar uwa ce, ita ana ɗaukan responsibility ɗinta. Amma namiji misali sai ya gaji miliyan 1, ta gaji 500,000. In zai yi aure, at least ya ɗauki 200,000 ya hidima aure ya kai gidan matar da zai, alal aƙalla a taƙaice kenan. In gida zai gina, babu kuɗin ba su ba. In haya ce, wataƙila zai kama gidan a tarwace kamar gidan 300 haka. To 500,000 ba za ta ishe shi kuma yau da kullum ba, yana ɗauki da nauyinta da sauran abubuwa, magani, sutura, kaza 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 kaza. Amma ita ce kawo mata za a kawo mata sadakin, ga 500 ɗinta tana nan, za a kawo mata ƙari, kuma kuɗinta ba zai dinga tafiya ba domin babu wani nauyi a kanta. Wannan shine hikimar da addinin musulunci ya sanya ainihin mace ta zama cewa gadanta rabin na namiji ne. Sannan saboda jin tausayin musulunci ya wajabta wa mace cewa idan an zo aurata za a bata sadaki, kuma haramun ne shi mijin dan ya bata sadaki kuma ya kunce wani abu, ya kwashe wani abu daga ciki, sai da yaddata, sai in ta yadda. Amma in ba ta yadda dan ka bata sadaki ko miliyan 1 ne, ko ka sai mata sarka ta 500,000, ko kai mata lefan 500,000, to wannan bai halatta ba kuma ka zo ka kwasa, sai da yaddata. Haka musulunci ce, ko ka mata sadaki sai da yaddata, sai ta yadda. Sannan sai musulunci saboda jin kan mace sai ya ce haramun ne a aure ta ba tare da wali ba ko shaidu, domin kada a tuhumce ta a mutuncinta, domin a kare mata mutuncinta, kada a je a yi wani gurin-gurin. Dole sai akwai waɗanda suka san cewa ta yi aure, wane, ko da mutum biyu ne ko mutum uku, a samu shaidu, ko mutum huɗu ko mutum biyar. Sannan ga waliyinta, sai an aura daga wajen waliyinta, in ba haka ba aure bai. Saboda a jikanta, saboda mace tana da kamar da na faɗa a baya, yanzu ne malam da sihirul kalama ko sai a tafi da ita. Yanzu ne wani shashasha soko wanda yake ba shi da future, ba shi da komai, da ya zo ya ɗan yi mata hira da waye da sauransu, ya mata sihirul kalam, kawai sai ta ce duk duniya in ba shi ba sai rijiya. Kuma wallahi in ya aure ta rijiya zai kai ta, ita ce za ta fada rijiya, domin zai riga ya ainihin tozarta ta, ya wulaƙanta ta. To musulunci sai yi ƙoƙarin wannan. Sannan musulunci ne ya ce fa duk mutumin da ya yi wa wata mace ƙage, wallazi na yarmuna al-muhsanati al-ghafilat, saboda ƙagen da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha, ya ce sai an masa bulala 80, kuma ya sanya ka ɓata ƴa mace wacce ba ta ma tunanin za ta yi zina, kai mata ƙage, babban laifi ne daga cikin laifuka guda bakwai masu halakarwa. Sannan musulunci saboda jin kan mace cewa ya kawo abubuwa da yawa waɗanda za su ainihin kare darajarta, wanda sun zaga ɗaga mun lokaci, to ba zai yi a ce na kawo abubuwa, amma dai na san mafi la'akari na kawo babban ƙalubalen da yake kuma fuskantar mata, kamar yadda ɓangaren ɗaya lakcar ya fuskanta, shine mata sai kun kula ƙwarai da gaske. Yawanci ƙalubalen shine saba wa dokokin Allah. Saba wa dokokin Allah shi yake kai mata wuta. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tara mata ya ce ku dinga yawan sadaka, ku dinga sadaka, sadaka maganin masifa ce. Sai wata mace take cewa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menene dalili, me yasa muka zama yan wuta? Sai ke cewa ku ne wa miji butulci, sannan kuna yawan tsinuwa. Waɗannan abubuwan suna kai mata wuta. Ki ƙoƙari duk inda mijinki kuke tare ki bi shi, mutukar ba sabon Allah ba ne, shine ƙofa ki da shiga aljanna. Ba me a ciki, me a cikin biyar ba wani abun da ba ne banda sharri shaidan. To ki zama mai bin miji da dokokin Allah.
Sannan akwai wasu ƙananan abubuwa da mata suke rena, kamar kin ga tabarrujin nan, kamar abin da ya danganci su ƙarin gashin nan da ake ta wa'azi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu wasila wal musala. Allah ya tsine wa mace da ake ƙara mata gashi, ko wacce take ƙara gashi, da wacce ake fike mata ainihin wushirya da kaza da kaza. To irin waɗannan abubuwan su ma sun zo ƙalubale ne, saboda mace ita a gefe guda ɗabi'a ta 'yar hutu ce, 'yar kwalliya ce. Ƙur'ani ya ce awa man yuna sha'u fil hilyati wa huwa fil qisami ghayr mubin. Wanda ya tashi a cikin kwalliya, ai shi ba mai bayani ba ne wajen husuma ko wajen kaza ko wajen kaza. Dan haka dai mace ɗabi'ar ta kwalliya ce. To amma wani lokacin sai kwalliyar take kai ta zuwa halaka. Shi sa masana suka ce in kina so ki shiga aljanna sai kin guje wa waɗannan sifofi. Kada ki zama mannana, mai gori, mai wa miji tawaye, mai cewa ba daban babana ba da baka zama kaza ba, ai kai ni ba ma ajin aurenka bace, kai banda kaddara ma ya ma za na aure ka. Wannan yana kai mata wuta jahannama. Kada ki zama hannana, mai raki, mai gazawa wajen tarbiyya, mai buris da tarbiyyar yara. Duk lokacin da kika kau da kai daga tarbiyyar yaranki, babu ruwanki, duk abin da suka yi ki je ke ba ruwanki, wannan ma zai kai ki wuta. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sannan kada ki zama shaddaka, wacce take bata damu da gyaran jiki ba, bata gyaru da damu da tsafta ba, ta zama ballagaza kawai ta burguzuzu, wanda wannan shi ma yana cutar da miji, cutar da miji ko yakan kai mace zuwa wuta. Kada ki zama barraka, yar style, in ma style din zaki ki wa mijinki, domin ka san akwai matan da duk style din da ya fito sai sun yi. Shi sa babu ruwansu, Allah ne faɗa, wane ne faɗa, in dai an ce yayin a cuci maza ake sai sun yi. In yayin bulicin ake da wata hoda ta shaidanu da ta fito sai ta sa. In aka ce dukkan wani ɗinki matsatse da wane ne sai ta yi. Wannan ma yana kai mata zuwa wutar jahannama. Sannan ki bi Allah, ki ƙoƙari dukkan wasu abubuwa, kuma 'ya'yan shi ki dinga yi musu addu'a. Addu'a tana shirye da yaya, ko da ya bata miki rai, ko da ranki ya ɓaci, a ƙarshe ki ƙoƙari ki ce Allah ya maka albarka, Allah shirya. Ki daure ki cije, wanda yakan sa yara su zama albarka, su zama miki farin ciki. Wanda abubuwan suna da yawa, amma na saboda killa dan takaita wannan, wataƙila saƙon ya je. Allah Ubangiji ka datar da mu, Allah ya muku albarka, ya ainihin saka waɗanda suka shirya wannan lakta da alkhairi. Ina ganin a nan zan tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Dr. Nasir, mun ji abubuwa da Dokta ya faɗa mana da yawa, abubuwa da yawa masu tarin yawa, cewa menene matsayin mata a musulunci. Malam ya kawo abubuwa da dama cewa musulunci addini ne, babu wani addini da ya kimanta mace kamar musulunci. Kuma musuluncin nan shine dukkanin addinin da wani annabi ya zo da shi, ba wani annabi da ya zo da wani addini face musulunci. Dukkanin annabawan Allah musulunci suka yi. Saboda haka idan an ce musulunci a nan, ana nufin duk addinin da wani annabi ya zo da shi, musulunci ya zo da shi. Za ku da mata a lokacin shi sai da suka samu sassauci. To kuma babban sassauci shine wannan al'umma ta mu ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'ummar da ta zo wadda ita ce annabinta shine fiyayyen annabawa, al'ummar da kuma kasancewar annabinta shine babba, to kuma ita ce babba ita ma al'umma kenan. Al'ummar da al'ummomi na baya idan sun yi zunubi, sun yi laifi da ya kai wani girma, ana kifar da su, ana yi musu azaba nau'i kala-kala. Amma wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi alkawarin cewa in dai annabi yana cikinta ba zai azabtar da ita ba, zai kifar da ita ba. A bayan annabi kuma in dai za mu dinga istighfari mai zunubi mu ce Allah mun tuba, ko malam mai ahalari ya kawo mana yadda ake tuba ko shine kai nadama akan abin kuma da niyyar ba za ka ƙara yi ba. Ba tuban mu zuru ba, yau na tuba gobe na koma, yau na tuba. Wannan malamai sun ce wasa ne, tsokanar Ubangiji. Cewa idan dai muna istighfari, Cewa Allah ba zai kifar da mu ba. Gashi kuma cewa za mu ga wannan al'umma ba wani nau'i na zunubi da wasu al'ummai na baya ba su yi shi ba, face wannan al'umma ta yi wanda ma ya ninka shi. Amma Allah saboda yana yi mana afuwa da wasu mutanen kirki na cikin al'ummar, sai kaga cewa al'ummar ga ta nan dai tana zaune dai, illa iyaka sai dai kaga ana shan wuya. Kasancewa sunnar Ubangiji, in al'umma ta zama akwai laifi da zunubi, to wannan za a ci wuya, ruwan sama zai sama da wuya, komai da wuya, za mu ga ba tsaro, ba zaman lafiya. To wannan sakamakon zunubi ne. Amma in dai muna istighfari, to Allah zai ɗauke mana abubuwa da yawa kuma ba zai mana azaba ba. Malam ya kawo wasu abubuwa da dama, daga ciki shine malam ya kawo mana duk da alfarmar da harami take, mutane miliyoyi suna zuwa su ibada a cikin shi, wadda ta fara zama a cikin shi wannan harami ita ce mace. Mace ce ta fara zama a harami. Kaga wannan Allah ya kimanta mace, cewa wani wuri da zai albarka sai ya tura mace, ita ce ta zama ita ce tsatso na farko asali a wannan wuri, kuma sanadiyar ɗanta aka samu ruwa a wannan wuri, wanda ruwan har yanzu da na kalli wani documentary akan ruwan Zamzam, abin ya burge ni sosai, na ƙara ganin girma da kima na Ubangiji Subhanahu wataala. Ana faɗin litas ɗin da yadda yake circulating, da yadda yake hauhawa, da yadda idan da za a ɗebe shi yadda yake ninkuwa da abubuwa da albarka kala-kala, da kuma magani da yake ɗauke da shi. To mace ce fa, sakamakon mace aka saukar da wannan ruwa a wannan wuri, Allah ya yi albarka a ciki, mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salam. Malam ya ce kuma wannan musulunci da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fara ba da gaskiya ce, na yadda abin da ka zo da shi gaskiya ne, Ubangijinka ba zai kunyatar da kai. Da Annabi ya firgita, wurin wa ya koma? Wurin mace. Ce ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ina jin tsoro. Ta ce Ubangijinka ba zai kunyata ka ba. Mace ta kirki kenan, take gaya mai qualities nashi, ka kasance kana kaza, kana kaza, kana taimakon marayu, kana taimakon zawarawa, kana kaza, kana kaza, Ubangijinka ba zai kunyata ka. To haka ake son mace ta gari. A lokacin da mijinki ya ɗan karaya, ya samu ɗan wani rauni, sai ki ƙarfafe shi, ki ce haba wani, haba baban wani, haba wani, ina Allah ba zai kunyata ka, Allah ba zai tabar da kai ba, ai aikin Allah zai kawo ma wani, Allah zai kaza, ka kasance kana kyautata mana, kana kaza. To ire-iren wannan kalmomin suna ƙara wa namiji ƙwarin gwiwa, kuma ya ji cewa kai wannan macen tawa ba irin ta bace, wasu ba irin ta bace. Kuma kamar yadda dama malamai sun sha gaya mana shine, namiji shi an yo shi ba dan mace ɗaya ba, kake tunanin wanke kaɗai ce. A'a, la'alla yana ganin wasu kawai dai haƙuri yake, yana kin sa mai wata shakka a ran shi, yana jin cewa anya in na kawo wata za ta kasance kamar wannan ta gida. To shi namiji magani ɗaya da ake ma kenan, ba wurin boka ba, baiwa Allah. Security ɗaya da za ki sa mai, ki sa mai shakka a cikin ran shi, ya dinga tunanin yanzu to idan na ƙara mata wata, anya yadda wannan take haƙuri da ni, take iya kula da gida, take kula da ni, take mun biyayya, ba ma sa'in sa da ita, in na ƙara wata zan zama cikin haka ko zan zama cikin tashin hankali. To in kika jefa wa namiji wannan shubuhar a ran shi, kin gama da shi. Duk inda ya tafi daga ya ma wurga din sai kiga ya dawo, sai ya dawo attention, ya dawo kan hankalin shi. Saboda me? Yana zuwa wajen an mai wani abu, amma yana dawowa gida da kika mai wani abu, kin bice wannan abin da aka yi mai a waje. Amma fa namiji duk da haka kuma Allah ya kaddara mai ƙarin auren ne sai ya ƙara. Sai ki yi haƙuri ki ɗauke shi akan cewa kuma ibada ne ita ma zama da abokiyar zama. Saboda in ba a auren kuma raguwar wa zai aure shi? Tun daga shi kullum ana ce mana a yi addu'a, a yi addu'a, Allah ya ba mu mazaje na gari. To dan me matan na ciki, in dai namijin yana da halin ba za a bashi ya ƙara ba? Fi sabilillah. A malam ya nuna mana wannan cewa wadda ta fara musuluntar ita ce mace na Khadija, yadda Annabi yake faɗanta, yake kewarta, ta rasu ma amma yana kewarta, yana nuna ragowar matan shi kimata. To haka ake so baiwa Allah ki kasance a gidanki, ko kin mutu ki bar wa mijinki abin ambato, ya dinga tunawa yana jin cewa anya zan iya samun wadda tafi wance, ko kuma ya ƙaro ma la'alla ke ɗaya kika zauna, amma bayan kin tafin ya ƙaro huɗu, ya yi huɗu, amma duk da haka ya ji cewa gaba ɗaya wannan hudun gaba ɗaya ba su kai ɗaya ba. Kamar yadda ake wa doki aka wali kirari ko ake cewa aka wali tamkar 10, ko a ba da ɗaya a karɓo 10, in mai ɗaya.
Doki ne, ingarman doki fari biyar, ƙafafuwan shi gaba ɗaya fari, fuskar shi nan akwai fari. Ya zama ƙato mai kyau, mai gudu, mai yin duk abin da kake so. To sai ya zamanta wannan dokin shi tamkar shi ana karɓar dawaki da yawa ne. In an sai da shi guda ɗaya, sai a siyo da yawa wanda suke ‘yan kucakai wanda ba su kai. To ya zamanta ki nuna wa mijinki cewa ke ba kucaka ba ke. Ke idan an rabu da ke, lalle ke ɗaya ce tamkar da da yawa. Malam ya nuna mana cewa kuma wadda ta fara shahada, duk da kima da daraja ta shahada a musulunci, wadda ta fara shahada ita ce mace ce, Sumayya, wadda Annabi sallallahu alaihi yake cewa su yi haƙuri, su yi haƙuri, ya ba su haƙuri saboda irin kisa na wulakanci da aka yi musu, kuma ya musu alƙawari da aljanna cewa insha Allah su ‘yan aljanna ne. To kun ga wannan darajoji guda uku, wadda ta fara zama harami mace ce, ya ishe ku cewa kusan mace kuna da falala. Wadda ta fara miƙa wuya a wannan addinin namu da muke da mutane da yawa a cikin shi, mace ce, lalle kima ce gare ku. Wadda kuma ta fara shahada mace ce. To lalle kenan musulunci ya kimanta ku, ya daraja ku. Kuma mace musulunci bai ƙyale ta ba, lokacin tana ya ce a kula da ita, a tarbiyyantar da ita har a yi mata aure. Wanda shi saɓanin namiji, namiji idan ya balaga shi kenan, ka kai shi makaranta, ya yi karatu, ya yi digirin shi, ya yi waye, ka sama mai aiki, ka gama da shi. To amma ita mace, ita fa har ka aurar da ita, kai ba ma aurarwa ba, har bayan kai auren ba, still sai ka tadda cewa akwai ɗawainiyar ta, jikokin nan naka ta dalilinta, sai ka tadda su ma sun dawo wata su ne a gidan naka. Saboda haka mata kuna da kima kenan a matsayin mace ya kenan. A matsayin mace mata, musulunci ce kada a cutar da ita, kada a wulaƙanta ta, a kimanta ta, a daraja ta. Ya ce kai ko faɗa kuka yi da matarka, ba za ka fita daga gidanka tafi hotel ko wani wuri ka kwana ba. A'a, sai dai ka kwana kana gidan, tana ɗaki daban, kana ɗaki daban, ko kana kan gado tana kan kujera ko wani abu da ya. Saboda me? Kada ka sa mata shubha har ta fara tunanin cewa to ina ya tafi, wurin wace shegiya ya je. To kakka sa wa mace wannan, ba a son a sa mata wannan. Saboda me? Mace ɗan lele ce, kamar yadda malam ya gaya mana. Sai mace mataki na uku, mataki na uwa. Lokacin da la'alla miji ya rasu, tana bazawara ne, tana uwa, lokacin 'ya'ya gare ta, musulunci ya nuna cewa 'ya'yan nan haƙƙi ne su kula da ita, haƙƙi ne akan 'ya'yanta su kula da ita. Saboda me? Wancan kashin naka da ta ci lokacin kana yaro, la'alla baban ya shirya zai fita, ya ɗan ɗauke ka, a ɗan waye, ɗan waye, ɗan baba, ɗan baba, yana wasa da kai, ka tsula mai fitsari, da Allah zo ki ɗau ɗanki, wai ɗan ma nata ne, sai ka ce da shi ta zo gidan naka. To sai ka tada ita ko yanzu uwa tana cikin shayar da ɗa, ɗan zai mata fitsari ya kashi, sai ka bata damu ba, abin da ya dame ta. Saboda me? Wannan hanana, soyayya tsakanin ɗa da uwa. Lalle kenan uwa mace musulunci ya kimanta ta. Kuma musulunci ya nuna cewa hatta idan an yi 'ya'yan ma, 'ya'yan sun girma, to lallai iya 'ya'ya kyautata wa uwa. Me yasa? Saboda uwa ta fi rauni. Uba shi in kai mai wani abin da doke ka zai yi, amma ita uwa fa ta manyanta, sai dai ta yi kuka, ta yi ta kuka, ka ɓata mata rai. Wannan kuma ɗigo ɗaya na hawayenta da zai zuba, ka kiyaye kanka, wallahi sai ka gama duniya ka gaba ɗaya kana cikin wahala saboda ɗigo ɗaya na hawayenta da ya fita saboda bakin cikinka. Saboda haka iyaye mata, malam yake jan hankalin cewa lallai ko da 'ya'yanmu sun fusata mu, mu yi haƙuri, mu gaya musu kalma mai kyau. La'alla ɗanki ya fusata ki, la'alla ‘yarki ta fusata ki, Allah ya shirye ki, wallahi wanci Allah ya sauƙi, Allah ya shirye ki. To kin ga kina cikin fushi, amma kin mata addu'a. Idan Allah ya shirye ta, wa zai ji daɗi? Ke za ki fara jin daɗi. An ce ya ta zo ta yi karatun Qur'ani, ta yi izu 60, ta yi tafsiri, ta yi kaza, sai ki ce ya ta ce. Wa ya fara jin daɗin? Ke kika fara jin daɗin. Kamar yadda idan an ce mara kirki wannan a layi ita ce mara kirki, mara kaza, mara kaza, wa zai fara jin zafi? Wallahi uwa ce. Wani lokacin uba yana da wani juriya, ɗan shi za a iya faɗin abu ɗan kan ɗan shi, in ya san ya riga ya biya responsibility da ya kamata, sai ku ga ya sallama ɗan. Uba yana iya wannan, amma uwa za ka ga ba ta yi fiye yadda ɗanta ba ko ‘yarta duk halayen da za su shiga. So lallai shi sa musulunci ya ce to a kyautata mata sosai saboda rauni da take da shi. Musulunci ya kula da mace lallai matuƙa.
Ya nuna abubuwa da yawa, malam ya kawo abubuwa da yawa, ba zan iya faɗin abin da malam ya faɗa ba. Kamar yadda na gaya muku dama ni ba ta aliki nake ba, saboda ni ilimin cikin cokali ne. Amma illa iyaka in yana faɗi sai in ta rubutawa, in ya gama sai in gaya muku abin da ya faɗa. Wannan shine abin da nake. Daga cikin ƙimar ƴa mace shine musulunci bai bar ta kamar irin lokacin da take a jahiliya ba. A jahiliya kaga yarinya kana so kawai sai ka ɗauke ta. Ku gumurzu samarin unguwa ku 10 ne, ga yara 'yan mata guda biyu, to kawai wanda ya fi ƙarfi shi zai tafi da ita, shi kenan ba. In ka fi ƙarfin baban nata, baban nata bai sai ya je gidanka ya ɗauko ta ba, saboda takobi ce za ta raba ku kawai. Kuma kenan lallai musulunci ya kimanta, sai ya ce a'a, aura za a yi. Kaga mutum baya sa hula sai ya zo yana sa hula, yana ladabi, yana ta bin jikin bango, wai ya ga sirikin shi. Saboda me? Yana ta ƙoƙari wai sai an bashi ƴar gidan. Kenan musulunci ya kimanta ku cewa sai an zo da lallama da waye da waye ake samu ku. To lallai idan kun shiga gidan ku yi hali na dattaku, saboda mai mijin ya ci gaba da riƙe ku da wannan lallabawar da ya karɓo ku. Tunda wani lokacin kamar yadda aka ce, idan ka ga namiji wani lokacin ya gallaza, shi ma fa wata ta gallaza mai, saboda ƙarfe 1 bai fiye amo ba, yawanci sai an yi biyun, ko mijin ya koya mata hali mara kyau, ko kuma la'alla ita ta koya mai hali mara kyau. La'alla lokacin da aka yi auren mai haƙuri ne, amma yau cizgunawar yau daban, ta gobe daban. To idan ba ya soye ya bushe, ke ce za ki kwashi kashinki a hannu, ke ce za ki haɗu da end result ɗin a kanki zai ƙare. Kuma ran da ya ce ya sake ki, kin shiga uku, shi kenan sai komawa gida sai zawarci. Shi kuma me idan ya ƙara sallama wani gidan ya kwankwasa ba shi za, saboda me? Shi aka ba wa damar ya aura. Duk yadda mace take son aure, bata isa ta aurar da kanta ba, sai dai a zo a aure ta. Fi'ilan za ta iya cewa ina son ka, ya tsaya a nan, shi ma sai ya ce yana son ta, shi kenan. Amma auren ba ya yiwu, aure ba lallai ya yiwu ba. Saboda haka, saboda me? Mace ba ita ke aurar da kanta ba, aurar da ita ake yi. Shi sa musulunci bai da aurar da mace zuwa ga mutumin da yake kafiri ba, saboda me? Musulunci ya kula da mace, saboda rauni kamar yadda malam ya faɗa, rauni na ya mace ya sa yanzu idan aka lallabo, aka yi kuka, aka yi kaza, to na yafe ma. Amma shi namiji ba wani in ya riƙe ya riƙe kenan. In za ta yi mai sujjada irin yadda ake Ubangiji, wallahi ba abin da ya dame shi. To amma mace ma saboda kuna da rauni, me yasa kuma Allah ya ba ku wannan raunin? Raunin kuma naku ba aibi ba ne, a'a, hasali abu ne na yabo. Wannan raunin ne yasa kuke iya kula da 'ya'ya, wannan raunin ne yasa kuke iya zama ku yi haƙuri a gida. Duk zafin gida mace na gida. Wata za ta iya wata bata fita daga gidanta ta fita ba, in ba ko aiki ko asibiti ko wani abu. Tana gidan tana ta haƙuri, tana gidan tana ta haƙuri. Amma namiji fa, ba mata sai da suka dinga faɗin abu lokacin da aka sa dokar ba fita ba waye, wata ta ce rabon da ta ga mijinta ya 24 hour a gida, ai ba za ta iya tunawa ba, ai la'alla tun bayan satin farko na amarci. Saboda me? Shi ba ɗan zama ba ne, shi ɗan gwagwarmaya ne, je gwagwarmaya ne mu shi ne shi kuma a dattako a tare da shi. Amma namiji da ya zauna a gida ya naɗa ƙafafu, shi kuma aibi ne. Amma mace ita kuma me? Alkhairi ne zamanta, kamar yadda Allah ya ce a Qur'ani, wa qarna fi buyutikunna, mata su zauna a cikin gidajensu in dai ba da larura ba, mace tana gida. Wannan yasa sai ka shiga unguwa sai ka zaci ba mata a unguwar, amma daga an ce bikin sallah ko waye, idan suka ringa rangada ado suna fitowa, sai ka ce kai ashe. Amma da suna cikin gida sun ɓuya. Amma su kuma 'ya'ya maza ba, kullum suna ƙofar gida, suna bal ne, suna tambula, suna keke, suna wasanni da sauransu. Saboda haka mata, Allah ya muku kima, ya daraja ku, duk wani abu na alkhairi ya dora a yi muku, a kula da ku, a ba ku sadaki. Yanzu malam ya ba mu misali cewa yanzu kika aure namiji wanda ya fi kowa kuɗi a garin nan, kafin wani lokaci Allah ya karɓi ran shi, ba ku tare ba, ba ki tare ba, dukiyar shi za a kasa ta kaso takwas, ɗaya ta zama taki in bai da wata matar. In kuma matan shi huɗu ne, shi kenan takwas ɗin nan, 1 over 8 ɗin nan ita za a kasa muku, ke ma kin shiga kin leƙa kin samu, ga kuma sadaki da kika ci. Saboda haka bayan Allah, 'yan uwa iyaye, 'yan uwa mata, Allah ya muku kima, Allah ya daraja ku. Malam lokaci bai ba da dama sosai an ba shi dama ya yi sukuwa akan ƙalubale ba, sai dai ina roƙon malam abu ɗaya, tunda na ga lecture ya rubuta ta, amma rubutun da larabci ya rubuta, la'alla zan so malam ya ɗan fito mana da ita na larabcin, ko kuma la'alla zai ɗan mana.
Summary ɗinta, tunda an ce za a dinga haɗuwa da iyaye mata ana lacca duk wata, ƙarshen wata, la'alla sai mu samu takardar, sai mu photocopy a rabawa iyaye mata domin a amfana sosai, tunda abin da aka dawwana aka rubuta ya fi zama. Babban ƙalubale da malam ya faɗa shine da yake fuskantar iyaye 'yan uwa mata shine saɓa wa Allah. Shi wanda ya riga ya ɓata, ya ɓace, Yahudu da Nasara kullum target ɗinsu ya za su yi, suna takaicin wannan ni'imar da kuke ciki, cewa wai mace komai yi mata za a yi. Wani ya taɓa tambaya ta, yake ce mun wai idan yanzu mace tana aiki a musulunci, kai ma kana aiki, wai ya za a yi? Sai na ce kamar ya za a yi? A yadda za a yi ɗin na yadda malam ya faɗa, kai za ka yi mata komai, tana aiki ko nawa take ɗauka, kai za ka yi mata komai. Sai ce kai, ai shi ba haka ba ne, ai su 50-50 suke su a yaran su, bai rabe ne. Ya ce su 50-50 suke yi. Ya ce ai dole ki ɗau, muna da yara uku, dole in ɗau nauyin ɗaya da rabi, ki ɗau nauyin ɗaya da rabi. School fees ɗin shi an koro ɗaya nawa ne, an koro wancan naki ne, an koro na tsakiya namu ne, ni da ke 50-50. To amma yanzu mata haka kuke? Matan mu na Hausa, Allah ya muku wannan. To a musulunci Allah ya baku wannan, ba wai Hausa bace. A'a, duk wanda yake wani yaren ma, wata kabila ko Ibo ne ko Inyamuri ne shi, idan dai yana bin musulunci zai tada cewa hakan yake guda ɗaya ne, cewa musulunci ya kimanta ku, saboda haka ku bi Allah, kada ku saba masa. Abu na biyu malam ya ce abu miji, abu miji. Wasu na ta kururuwar, akwai wata malama da na ji tana ta kururuwar wai ai girkin ma ba dole ba ne sai kin ga dama. To mu dai ga malam yana zaune, ba mu taɓa jin inda matan annabi, annabi ya ce musu girkin ba dole ba ne. Annabi hasali an ce yana taya su girki ma, ba ma haka ba, fiyayyar ƴa wadda ba wata ƴa da take da uba irin nata, Nana Fatima radiyallahu anha, ba a yi ƴa irin ta ba, wadda babanta shine annabin duk duniya. Annabin duk duniya shine babanta. Amma me ta zo tana complain? Ta ce cewa aikin gida, hannu duk yayi kanta, hannu nika akan dutse, hannu ka taimaka min da wata baiwa da za ta dinga taimaka min aikin. A lokacin ya ce cewa a'a, mijin ke ɗau 'yar aiki? Bai ce ba. Saboda haka falala ce mijinki ya ɗau 'yar aiki ta taimaka miki. Amma girki in baki ba to wa zai yi? Ya ila ya tafi ya je ya nemo, kuma ya nemo ya kawo, kuma shi zai zo ya shiga kicin. Saboda haka mun kalli abin bai ma dace ba. Saboda haka ƴan uwa mata da suke ta wannan kururuwar ba wani abu ne, yawanci harkoki ne na NGO. NGO ɗin nan kuma wallahi a kiyaye su, da yawan su wallahi sharri suke ƙoƙarin ƙaƙaba wannan al'umma. Akwai yanzu NGO kala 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 kala, kowace kuma tana da manufarta. Akwai NGO da so take kawai rate na mata zaurawa su zama suna da mugun yawa, shi yasa kullum ba datar da take ɗauka sai dai aure guda nawa ne ya mutu. Suna da agents a unguwanni da waye, kullum su dinga sanar musu, suna lissafa musu. Akwai NGO da so suke mata masu yin lesbian, mace mai neman mace a unguwa kaza guda nawa muke da su, hauhawa suke so su yi, saboda sun san ana wannan ba za a yi aure ba. Bayan Allah mu kiyaya wallahi. Malam da ya wa'azi ran nan yake ce mana mu kiyayi wannan, mu kiyayi Ubangiji, sha'anin Ubangiji. Dan wannan rayuwa ko kin shekara 100 bai fi 30 minutes na lahira ba. To dan me zaki batar da 30 minutes na shekaru mulamulai da baki san adadin su ba? Mu yi haƙuri bayan Allah, mu yi haƙuri mu bi Allah. Kuma wallahi idan muka ga addinin nan sauƙin shi shine abubuwan da Allah ya haramta mana muka kalla ba su da yawa. Kamar yanzu a mata ya ce ba za ka auri wacce ba, za ka auri wacce ba, za ka auri wacce ba, amma duk ragowar matan ka aura. Yace kawai kada ka yi zina, amma ya ce ka yi aure. Yace kar ka sha giya, amma ga lemuka kala kala ba ce ka sha ba. Ko an specify ma an ce sai lemon kaza, sai lemon kaza. Aka ce duk lemukan halal ne, kawai giya ce kadai, ita kuma mai isa saboda tana batarwa daga bin Allah. Sai da aka gaya ma ita ma dalili. Saboda haka bayan Allah mu daure, addinin nan namu yana da sauƙi wallahi, yana da sauƙi kuma yana da daɗi. Ba addini da zaka ji ni'ima da daɗi a cikin ranka sama da wannan. Wata mata ta musulunta, da ta shigo masallacin, ɗan ɗagaggen siket ne a jikinta da waye, ta karɓi kalma. Tana karɓar kalma sai aka ce to malamin ya ce a ba za ta karɓi kalma a wannan yanayin ba, a samu abin nan. Aka samu wata ta bata hijabi da waye a cikin yan uwa mata, tunda yawanci manyan masallatai za mu ga ɓangaren mata akwai hijabi akwai waye. Aka bata hijabi.
Tana karɓar kalma sai ta ce ta ji wani abu ya shiga jikinta, wai tana kunya, yanzu ita ba ta iya fita da wannan ba. Ta ce wannan hijabin yanzu karɓa za a yi ta fita daga nan? Ta ce ba za ta iya fita ba. Yanzu matanmu ba za ku iya fita a irin wannan yanayin da wa'ancan matan suke fita ba, saboda me? Wallahi sutura ce, sutura ce. Allah ya mutunta ku, ya suturta ku. To da Allah iyaye yan uwa mata a kiyaye tabarruci. Kamar yadda malamai suka sha faɗa, ba wani abu da yake kawo fitina tsakanin namiji da mace face tabarruci. Daga lokacin da kika fitar da feature na jikinki, shape ɗinki ya fita, to daga lokacin wanda akwai zuciyar shi akwai cuta ta zina, daga lokacin sai ya fara jin wani abu a ran shi. Kin ga ke kika tarko kanki da kanki matsala. Amma idan kika rufe ruffa, bai ma gani ba, ballantana ya san me a ciki. Saboda haka mu kiyaye tabarruji, ba mu kiyaye dukkanin abubuwa na zamani yayi da wasu abubuwa mu kiyaye. Allah ya sa mu dace. Ɗan takaitaccen abin da zan faɗa akan abin da malam ya faɗa, na sake maimaita la'alla saboda yan uwa da suka zo a makare. Yanzu sai mu tafi kai tsaye cikin tambayoyin da kuka rubuto insha Allah. Wata mata tana mai tambaya ta farko tana cewa, malam, idan mace tana da kuɗin zuwa hajji amma iya nata ba ta da wanda za ta biya na muharraminta, sai ya zama akwai waɗansu za su je aikin hajjin su ma to wai akwai abin a tsakaninsu, akwai amana a tsakaninsu kamar maƙota da sauransu, to za ta iya shiga cikin wannan ayar?
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya san da amana, ya san da wani ma a doka cewa aka yi muharrami kawai, ba zance ake kuma na amana ba. Ai shari'a ce ta gindaya take cewa ga waɗanda za su iya aurenki, ga waɗanda ba za su iya aurenki ba. Kawai shi abin da shari'a ta kalla. Da haka wato malamai da dama sun tattauna wannan batu, wannan ta sa ma a wasu shekaru na baya ko baya bayan nan ƙasar Saudiya suka dage akan wannan batu. To gaskiya abin da ya fi ita shari'a cewa aka yi a samu muharrami. Wasu kuma malaman sai suka ba da babu rukusa, amma gaskiya ra'ayinsu yana da rauni ƙwarai da gaske, wanda suna ganin cewa saboda kotu je ta sauke faralin, tunda meye maksadin da aka ce shine wanda zai kula da ita ya ba ta kariya. To in har akwai wata kamar hukuma a hukumance, kamar irin hukumar alhazai, ko akwai rifaq wanda za su tafi da ita a kula da ita cikin kulawa, to wasu malaman gaskiya sun ba da wannan fatawar. Don haka dai wannan kawai mu mun ba da abin da yake gundararsa a shari'ance, cewa in dai mace za ta yi tafiya sama da kwana 4 ma sai da muharrami, haka nan aikin hajji. Amma in aka samu musamman kamar a wannan yanayin namu, shi sa kullum fatawa ake ƙara kallanta, a ƙara dubawa, a dubi manufarta, wanda ana ganin cewa akwai rifaq as-salih waɗanda suke wasu hukumomi ko kuma akwai wanda za su yi jagorancin mutane na gari wanda za su kare ta dukkan abin da take buƙata da sauransu, to ana iya zuwa babu muharram. Akwai malaman da suka tafi akan wannan, sai dai wancan ra'ayin kawai ya fi ƙarfi. Wanda shi ne abin da zan ce, wallahu a'lam. Na'am.
Mai tambaya ta gaba tana cewa, malam, don Allah za a iya ganin daren Lailatul Qadr a cikin sauran kwanaki kamar 21 da 3 da 5 da 7 da 9?
Eh, za a iya gani. Ai dama shi hadisin da ya zo ya ce a kundin ce kwanaki 10 kawai haka ya ce ku nemi daren Lailatul Qadr a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Da haka 21 yana ciki, 25 yana ciki. Wani hadisin ne ya zo ya ce wuturi ku nema a kwanaki, amma a wuturi daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Wani hadisin ma da ya zo ƙara kasasewa sai yake cewa Allah ya nuna mun daren Lailatul Qadri. Ina ji Imam Bukhari ya rawaito hadisi. Sai aka yi ruwan sama, masallaci na yana yoyo, na ga na yi sujada a cikin tabo wanda yake ƙasa ta ainihin jike da ruwan sama. Kuma daren 27 ɗin haka ta faru a masallacin manzala sallallahu alaihi wasallam. Dama mafarkin annabawa gaske ne. Shine sai wasu malaman suke cewa to ai kawai daren 27 shi za ga ana yawan bawa Daren 27, daren jiya kenan, ana ba shi kimantawa. In an ce daren kaza, ba wai ranar ba. Wani zai ɗauka an ce daren 27 yau kenan, tun da yau ne 27, yau da daddare, ba haka ba ne. Ai kamar a ce ma daren Juma'a, ranar Alhamis da daddare, daren sallah, ran jajibiyar kenan, ana gobe sallah. Wannan shine da haka duk za a iya samu a goman ƙarshen, wanda wannan shine abin da na siya bayyana na.
Tambaya tana cewa Allah ya ba da lada, Allah ya cika mahaifa, Allah ya sa mu cika da imani gaba ɗaya. Malam, tambaya ta ita ce, idan miji ya yi wa matarsa shika uku, shin yana nan a saki uku ko kuma ɗaya ne?
A gaba ɗaya kenan a baki ko? An samu saɓani tsakanin malamai, wanda wannan tsohuwar matsala ce, an sha tattauna ta. Wasu daga cikin jamhurin malamai sun tafi akan cewa, mafi yawa ɗin kenan, akan cewa in ka ce na sake ki, ka ce ka saki matarka, ko ba zan ce matarka ba, kana kwatanta da kai, kada ce saki ya zo. Wasa ce abu ne wanda ba a wasa da shi. Sai ya ce ya saki matarsa saki uku, sunanta Lare, ya ce Lare na sake ki saki uku. To malamai irin su Malikiya, Hana da sauran a'immatul mazahib suka ce kawai ta zo ta saki saki uku. Wasu kuma kamar Shehul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala da sauran wasu malamai, da wata fatawa daga Abdullahi bin Abbas, sai suka ga cewa a'a, shi saki sai ka yi shi, in ka yi shi ko su miliyan kace ka sake da sunansa saki ɗaya. Dan ka ce na sake ki saki uku, to saki ɗaya ne. Na sake ki saki 1000, sunansa saki ɗaya. In aka ga cewa hatta tanki hazaujan gairahu, sai ya yi sakin haka, ya sake ta kuma ya dawo da ita, ya ƙara sakinta, ya daɗe ta, kaga an yi biyu kenan. To idan yi na ukun, shin kalma ɗaya faɗa ko saki ukun, to shine ta cika, ba zai ƙara aurarta ba, ba zai ƙara kusantarta ba, hatta tanki hazaujan ghaira, har sai ta aure wani miji, ta je ta yi idda. To wasu malamai da dama sun tafi akan wani. Shi sa ni tunda an samu matsala ce mai saɓani, kawai akan kalli kadaya da yanayi lokacin da suka fitini da junansu, wanda yawanci dama saki haka yake faruwa, sai ka je ka saki matarka ko kun je sai kuma a dawo kuma daga baya ana ta ya za a yi, ya za a yi. Haka Allah yake jarraba. To lokacin da in aka yi wancan, an ga suna neman abin ya zama fitina, suna nema su keɓe ta baya, shedan ya musu kururuwa, to sai a koma fatawar nan a ce kawai sakin nan da ya uku ba saki ba. In kuma ana ganin cewa watakila bai ba wani abin nan ba ne, kuma da damuwa ba wani damuwa kai a ciki ba, wani abin nan ba, sai a tafi akan ra'ayin jamhur. Ya danganta ga yanayin da aka matsala ce mai saɓani, kuma duk wacce aka ɗauka ta yi, wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba tana cewa, wannan aure ne aka yi, to kafin amaryar ta tare sai mijin ya fara wasu hali na daban. Yana turo wa amaryar shi hotunan wasu 'yan matan, yana cewa ga kishiyarki mai shigowa. Sai ta nuna a gida, ta ce ta fasa, daman auren ba so take yi ba, kawai dai maganar iyaye ta bi. To malam, haƙƙinta ne ta ƙi tarewa ko kuma ta nemi saki?
Kwarai kuwa, hakkinta ne, sai ta nemi dalili ta kawo ita gaskiya ga dalili, tunda an riga dai an yi wannan aure, to dole sai ya sake ta. In bai sake ta ba saboda ita ga abin da ta hanga, shikenan sai ta nemi kuli, sai a je shari'a, sai ta kai ƙara. In aka fara neman sai ya sake ta, ya ce shi ba zai sake ta ba, to shikenan sai ta kai ƙara shari'a ga dalilinta. To a nan sai shari'a ta ce sai a yi kulu'i, sai a ce to abin da ya kashe mata da sadaki da waye da waye duk ta dawo, dama bai tare, duk ta dawo. Kai ko ta tare an tare, akwai abin da ake ce masa kulu'i. In mace kawai ta ga dama kawai ta ce ita ba ta so ta zauna da mijinta, kamar yadda ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Jamila uktu Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ta zo take cewa ya Rasulullah, mijina Kaisu ni fa ba na son sa, ni kaza kaza ba ya ba sauransu. Sai manzo Allah yake cewa to aturidina alaihi hadiqatahu, zaki da masa da abin da ya kashe sadakin sa da duk dukiyar aure? Ta ce eh. Sai.
Shikenan sai ta da'a masa da shi, shikenan sai aka yi fasa, aka raba aure. Wani shi ake da shi kuli. Da haka sai ta kai tun daga dalili ta ma fara fuskantar mai wasa ne, in banda shegantaka da lalata ya za ka dinga turo su hotuna wai kana cewa wannan wai kishi, ka san kuma mace da kishi, kana cewa wai mace ta dawo shi, ga akwai wasa kenan. Da haka sai ta je in bai sake ta ba ta kai duk abin da ya kashe sai ta dawo masa da shi, haka yake. Wannan shine abin da shari'a ta ce. Na'am.
Mai tambaya ta gaba tana cewa, malam, mace za ta iya yin sallah da ɗaurin ƙirji ba riga? Allah ya saka mu.
Ha, ba za ta iya yi ba. Ana so ta sitirta jikinta in ta tashi yin sallah za ta gana da Allah. Ku zu zinatukum inda kulli masjidin. Don haka dole sai ta sa hijabi ta rufe jikinta, iyakaci illa ma zahara min haku, tafin hannu da fuskarta ya zama cewa tana da isasshe, ko da dai kafar ma ba ta abin nan ba, amma dai ya zama ta ce ta suturta jikinta, haka ake yin sallah. Amma ba za ta iya daure ƙirji sai dai in babu lalura ga in an shiga babu larura, wannan ad-darurat tubiru mazurat, amma wannan ta koma al'auran mace kenan. Akwai iya inda al'auran mace take, akwai iya ta namiji. Shi namiji ana so ya rufe gwiwarsa, amma dan ƙori ya fito da waye da sauransu, da nan ya sa ko irin ainihin base haka da sauransu, duk wannan shi ba shi da matsala, zai iya yin sallah. Amma al'auran mace ita akwai iya inda al'aurarsa take. Abinda aka yi ta kawai shine fuskarta da tafin hannunta. Da haka ba za ta iya ba in ba da lura ba. Na
Idan ta ɗaura ƙirjin amma ta zambala hijabi dogo?
A in ta sa hijabi ai an gama. In ta yi ɗaurin ma da ce wataƙila ko haka ma take nufi, ta yi ɗaurin ƙirjin sai kuma ta sa hijabi, wannan duk ba matsala, ai hijabin ya rufe ku ne. Eh, wannan ba matsala.
Mai tambaya tana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, don Allah tambaya nake yi, maganin sanyi na sha sai wani abu yake zubo min tun safe, kuma shi ba jini ba amma wani brown. To meye matsayin azuminta?
Azumin ta yana nan. Wanda wannan ya koma babi na istihada, wani jini ne na lura, wannan maganin da ta ja shi ya kosa, wataƙila ko yana wanke mata mahaifa ko yana mata kaza ko yadda da haka wani da kyau ta shawarci ta nemi likitoci. Shi sa ba a son dukkan shaye-shayen nan kawai barkatai. Yana da kyau a dinga yin abun ala basiratin, kada kawai da an ce miki ai maganin su kaza, a haka mata suke kansu illa da yawa ba sani ba. Da haka dai wannan tun da tsokano shi ta yi ba lokacin al'adar ta ba ne, sai dai in lokacin al'adar ta ne, amma in ba lokacin wannan maganin ne ya jawo, to wannan ba jinin haila ba. Sunan sai kawai ta tsarkake jikinta ta yi ibada, kuma azumin ta yana nan. Kawai shawar da zan ba ta, ta nemi masana likitoci su warware mata, kada ta ba aka yi zama matsala. Wannan shi ne.
Mai tambaya tana cewa, malam, don Allah ina son yaro na ya zama mai hidima ga masallaci, amma ƙarami ne shekara 7, shin za a iya ɗaukar shi kuma wani tsare-tsare ake bi domin haka?
Wannan ta kasu.
Ina ga wannan sai ta ga 'yan agaji na masallaci insha Allah. Mai tambaya ta ƙarshe tana cewa a yi mata addu'a, tana da ciki, Allah ya raba ta da shi lafiya.
Allah ya raba ta lafiya, dukkan masu ciki Allah ka sauke su lafiya, Allah ba ta lafiya ya sa a haife lafiya. Na.
Ina ga idan ba wasu tambaya, amma zai yi mana addu'a, a samu albarkar addu'ar malam.
To sallu ala nabi. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اجعل هذا الاجتماع اجتماعا مرحوما، واجعل هذا التفرق تفرقا معصوما. اللهم آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا واستجب دعواتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا واجعلنا من عتقاء هذا الشهر المبارك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.